Yanzu muna tare da mataimaki ga shugaban jam'iyyar APC a jihar Kebbi, a Kebbi ta Tsakiya, wato Alhaji
Abubakar Bello Matawallen Bunza.
Wanda yake shine za mu tattauna da shi game da nasarori daban-daban da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris ta samu cikin shekaru 2. Alabai, kai ne mataimaki a Kebbi ta Tsakiya, kuma Kebbi ta Tsakiya inda tsawon shekara da shekaru take fitar da gwamna, ba don komi ba sai dai zaman gogaggun 'yan siyasa ko wanda suka jima ana yi da su a bangarori daban-daban. Gashi yanzu ma gwamnati ta sake cika shekara 2. Shin da wani irin alfahari ko kuma bugun gaba ko kuma ma godiya ga Allah za ka fara mu masu kallon mu dangane da wannan dama da Allah ya sake baku, yanzu har jam'iyyar ku ta sake wasu shekaru 2, kuma a iya cewa karo na uku kenan a jagorancin jihar Kebbi?
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma subhanahu wata'ala mai kome mai kowa. Muna ƙara gode mishi bisa hikimar shi da yadda shi da amincewar shi da ya kaddare mu da samun haziƙin gwamna, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ko shakka babu, al'ummar jihar Kebbi tana cike da farin ciki ƙwarai da gaske ganin samun wannan gwarzon gwamna wanda ya tabi al'umma gaba ɗaya, babu na gabas, babu na yamma, babu na jam'iyyar shi, babu wanda ba jam'iyyar shi ba. Ya tallaba gaba ɗaya, ya je da kowa daidai domin ya ga cewa al'ummar jihar Kebbi sun samu ci gaba. Domin dama al'ummar jihar Kebbi ita ce ke gaban Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Tun kamin a zaɓe shi mun sani cewa mutane sun ba da gaskiya, sun aminta, sun yarda cewa tabbas Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ya kamata jagoran jihar Kebbi, kuma shi je ce jihar Kebbi. Kuma alhamdulillahi, wannan abin Allah ya kaddara kuma ya tabbata. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙaro asiri.
Yanzu ga shi shekara 2 ta Dr. Nasiru Idris, kuma ana ganin cewa al'amura da dama sun sauya a jihar Kebbi. Shin ta ya ne za ka iya bayyana wa da salon tsarin mulkin sa ne ko kuma salon tsarin mulki ne na ita jam'iyya mai mulki, wato kuma jam'iyyar ku ta APC, ko duk haɗin gwiwa ne tsakanin mai mulkin da kuma jam'iyyar da ta ɗora shi?
Alhamdulillahi, jam'iyyar APC a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Kana Zuru Shatiman Manga, dama wannan logo namu ya matsayin ki ɗaya, haka muka ya matsayin ki ɗaya. Kuma dama jam'iyyar APC a dukkanin mataki na jiha da na ƙasa da na gunduma, abin da a ƙoƙarin jam'iyyar APC ta kawo ci gaba mai alfanu ga al'umma. Kuma alhamdulillahi, jam'iyyar APC ta zaɓi mai girma gwamnan jihar Kebbi ganin cewa tun kamin yau, tun kamin ya takarar gwamna, tun kamin ya ce na son takarar gwamna, al'ummar jihar Kebbi sun sani cewa mutum ne mai amana, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai haba-haba da mutane. Jam'iyyar APC ta ga cewa ya kamata ta nemi wannan bawan Allah domin ta roƙe shi zo ya takara. Kuma Allah cikin ikon shi da yardar shi ya kaddari mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya karɓi wannan koke na mutanen jihar Kebbi, ya karɓi wannan roƙo na al'ummar jihar Kebbi, ya yi takarar gwamna. Ya yi takarar gwamna, mun ga abin da aka yi. Akwai jam'iyyu da su, akwai jam'iyyar ta samu sanatoci guda uku da 'yan majalisu guda huɗu cikin guda takwas. Amma kuma cikin ikon Allah da amincewa shi ya kaddari zaɓen da aka zo na mai girma gwamnan jihar Kebbi, dukkanin jam'iyyun nan kowa ya aji abin da aka ra'ayi ne, ya dawo ya zaɓi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda ganin cewa dama Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu jihar Kebbi a gaban shi, al'ummar jihar Kebbi ke buƙata, talakawan jihar Kebbi su ci gaba. Kuma alhamdulillahi, ya shigo da wannan zimma, ya shigo da wannan niyyat. Kuma dukkanin wanda a cikin Najeriya yana gani a halin da aka ciki yanzu, babu wani gwamna wanda adda capacity wanda ya kai mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kuma muna ƙara gode ma Allah da ya azurta mu da samun shi. Kuma a baka, a taimake ka, a baka shawara, a yi ma dariya, sai da tunasu da Kauran Gwandu.
Wasu suna ganin cewa ayyuka da ku kuke bugun ƙirji na cewa gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta aiwatar, amma ba su cika fuska ba tsawon shekaru 2 ɗin nan, kuma bisa da irin makudan kuɗin da gwamnatin tarayya ta baiwa ita gwamnatocin jihohi.
Me za ka ce dangane da ayyuka waɗanda shi Dr. Nasiru Idris ya aiwatar a cikin waɗannan shekaru?
To alhamdulillahi, idan wasu ka faɗi wannan magana ba za mu yi mamaki ba. Malam Yazidu, ba za ka hana kowa ya faɗi son ɗan Najeriya ne kai, ni ɗan Najeriya ne. Ɗan Najeriya dama ya faɗi abin da yake so domin kundin tsarin mulki ya ba shi dama. Amma dukkanin wanda ya shigo jihar Kebbi, yadda bai jihar Kebbi wanda ya sani da yadda bai ta a yanzu, ya sani cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya taka rawar gani, ya yi abin da ya kamata. Ai ido mudu ne, Malam Yazid, dukkanin abin da ake ciki da dukkanin abin da ake yi, dan adam ya buɗe idon shi ya diba ya gani tsakanin shi da Allah me ake ciki. Duk wanda ya shigo jihar Kebbi, ina magana jihar Kebbi, ana magana birnin Kebbi ba, dukkanin local government 21, babu local government ɗaya wadda mai girma gwamna bai kai aiki ne ba. Ku yan jarida ne, kun san da wannan. Muna tare da masu adawa, yan adawa sun san da wannan. Da a ce ba a yi wannan abubuwan ba, da yan adawa za su ware hitowa su kalubalance mu, su ce ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Amma dukkanin local government da ke jihar Kebbi, babu inda mai girma gwamna bai soke wasu ayyuka na alkhairi a wannan local government ba.
Ana ganin cewa duk da irin waɗannan alkhairai da aka san gwamna Dr. Nasiru Idris da shi, kamar yana nuna bambanci na siyasa. A tsawon waɗannan shekaru 2 na Dr. Nasiru Idris, ya za ka kamanta shi, wato tsakanin zamantakewa ta ya Allah aiki da kuma ma harka ta siyasa da ma ci gaban jihar Kebbi?
Ai idan mutane suka ɗauki cewa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana nuna bambanci ga siyasa, to sai mu ga cewa kamar idan su ya ruhe ne da ƙiyayya ko kuma da wani abu wanda ai makamancin wannan. Mu 'yan jam'iyyar APC, abin da muke gani ma, mu 'yan jam'iyyar APC muke da jam'iyyar APC a jihar Kebbi, amma kuma muna ganin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da mu 'yan jam'iyyar APC da waɗannan jam'iyyu masu adawa kamar PDP da sauran jam'iyyu, muna ganin gaba ɗaya bugun goro ya kai muna, ba zai bambanta ba, ba zai nuna wanga an nashi wanga abba nashi ba. Har mu da muke ganin muna jam'iyya, muna ganin don mi mai girma gwamna ke haɗa mu da waɗanda suka yi adawa a ce duka matsayin mu guda. In muka yi magana yana gaya mana cewa to ku sani, na yi rantsuwa da Allah zan mulki jihar Kebbi ne, kuma zan wa al'ummar jihar Kebbi adalci. Ban ce da zan wa ɗan APC adalci ba in bar ɗan PDP. Saboda haka dukkanin wani abu da mu muka yi jam'iyya APC tare da gwamna, an jima kaɗan ko gobe kana gani ya tara jam'iyya adawa ya yi wannan abin da su. Idan akwai wani abu da wanda jam'iyya mai mulki ke samu a gwamnatance, kwana ɗaya biyu za ka ji makamancin wannan abin ko ma fiye da namu mu da muka yi wannan jam'iyya an ɗauke shi kuma an ba waɗancan 'yan adawa, saboda yana kimantawa ya gwada ma duniya cewa shi gwamnan jihar Kebbi ne, ba gwamnan wani ɓangare ba, al'ummar jihar Kebbi yake mulka, ba kuma jam'iyyar APC kawai ba.
Masu kallonmu, kuna tare ne da mataimakin shugaban jam'iyyar APC a jihar Kebbi, wato a Kebbi ta tsakiya, wato Matawallen Bunza. Alhaji, kamin mu tafi kuma mu sarara kenan kuma mu yi sallama da masu kallonmu. Ana ganin cewa al'ada ce da zaran gwamnati ta yi shekara 2 bisa karagar mulki, wato biyu daga cikin huɗu da aka ware mata a kasin farko ko kuma kaso na biyu, ana ganin cewa za a ja birki ne wajen aiwatar da ayyuka. Abu na gaba illa kawai wa ka ci tashi tsakanin 'ya'yan jam'iyya da kuma matakan gwamnati. Shi ya za ka fassarawa hakan? Kila za ta iya faruwa a wannan gwamnatin taku, kila sauran shekaru 2 ba al'umma za ku sara gaba ba, illa dai ya za a raba a gani ko za a zarce, in ma ba a zarce ba mu dai mun samu mun yi ta kanmu.
Wannan al'ada wanda mutane ke ganin cewa idan aka yi shekara 2 ana samun canji, kila a koma ga harkar siyasa ko a yi kwashe-kwashe, to wannan in an yi shi a wasu gwamnatoci na baya, ba dai wannan gwamnatin ba. Har ga Allah, Malam Yazidu, ina ganin ayyukan da aka gare mu yanzu waɗannan mai girma gwamna ya shirya a cikin shekaran ga biyu masu zuwa, insha Allah ta'ala sun yi waɗanda an kai shekara 2 waga da ke karewa. Saboda haka al'amari ne na ci gaba muke buƙata, al'amari ne na ci gaba wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ke buƙata, kuma kullum sahiya yana faɗi tashi ya je nan ya faɗi nan saboda ya nemo ma jihar Kebbi alkhairi saboda a samu ci gaba. Kuma dukkanin abin da kake tunani na wane ya shigo ko ya samu ko a yi da wane ko kuma a yi wa daga a'a, shi gaba ɗaya ta bakin tsohon gwamnan jihar Kebbi, ministan kasafin kuɗin tsare-tsare, kullum yana faɗin wata kalma cewa ba a wa arziki yawa. Saboda haka dukkanin wani wanda ka tunanin cewa wai wo sun shigo Ko shekara 2 ta yi za a yi wadaƙa, babu wannan. Gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnati mai sauraron al'umma, mai sauraron talakawa, mai kullun dibin yadda za a yi ta ce da jihar Kebbi gaba. Kuma ina ƙara gaya ma, ina ƙara jaddada mutanen jihar Kebbi cewa tsakani da Allah, ayyukan da akwai yanzu shekaran nan 2 da za a yi na gaba, to muna da tabbaci har ga Allah sun yi na shekara 2 da sun ƙare yanzu.
Irin waɗannan ne da ake cewa in kun zaɓe mu mu kammala, in kun ku zaɓe mu ba kada ga ku ga su.
Babu wani aiki da mai girma gwamna ya shirya wanda bai aje kuɗi ne ƙasa ba. Duk aikin da haka tunani a ce in ka zaɓe mu ko in baka zaɓe mu ba ba za a ƙare ba, ba mu da wannan tsari. Mai girma gwamna bai da wannan tsari. Mai girma gwamna jihar Kebbi a gaban shi, al'ummar jihar Kebbi a gaban shi, abin da yake so ya kyautata. Malam Zidu, kada ka manta, wannan bawan Allah Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu mutum ne haziki. Tun kamin ya zama gwamna yana kwadagon shi, yana neman kuɗin shi wasu rare, amma duk lokacin da ya samu kuɗin shi dawowa ya kai gida jihar Kebbi, cikin birnin Kebbi da al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya, ya kashe wa'annan kuɗin. Ƙarshe in zai barin Kebbi ya koma wurin aikin shi, sai ya ranci kuɗi ya koma wurin aikin shi. Saboda haka mutum ne mai son ya ga cewa al'umma ta ci gaba, mutum ne mai son ganin cewa al'ummar jihar Kebbi ta samu girma, ta samu ɗaukaka, ta samu walwala. Don haka muna da tabbaci babu wani aiki da mai girma gwamna zai hisuwa wanda ba zai ƙare shi da hannun shi ba. Ya shirya ayyuka kuma ya tabbatar da zai ƙare su da kai ne kamin ya tafi, kuma muna da shaida wannan insha Allah ta'ala.
Mene ne kiran ka da kuma fatanka musamman ma ga al'ummar jihar Kebbi?
Alhamdulillah, kira na ga al'ummar jihar Kebbi, sun sani cewa sun zaɓi alheri kuma sun ga alkhairi. Sun zaɓi mutunci kuma sun ga mutunci. Sun zaɓi ayyuka kuma sun ga ayyuka. Dukkanin wanda ya zaɓi mai girma gwamnan jihar Kebbi ya zaɓe shi da zumma cewa za a samu cigaba, kuma alhamdulillah an samu cigaba. Don haka ina ƙara kira gare su su sani cewa su diba su gani alherin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi yasa dukkanin wani wanda a shugaba wanda ke adawa ya baro jam'iyya waccan ta adawa ya dawo ya biyo mai girma gwamna domin a samu ci gaba. Sanatocinmu guda uku a Najeriya ba a taɓa yin haka ba, ba a taɓa samun irin wannan abin ba. Mutanen da a sanatoci guda uku ɗin nan mutane ne masu kima, masu girma, sun yi jiya, sun yi shekaran jiya, kuma suna yi yau. Amma kuma da kansu suka auna, suka diba, suka jinjina, suka ga cewa tahiyar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tahiya ce ta son ci gaba al'umma. Don haka me zai sa su ci gaba da yin adawa? Ai ya kamata su aje matsayin su na adawa su dawo su taimaka ma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu domin a samu wannan ci gaba. Kuma alhamdulillah ana samun ci gaba. Malam Zuri, idan ka diba dukkanin tsohin gwamnonin jihar Kebbi guda uku game da shi mai girma gwamna suna cikin jam'iyyar APC a yanzu nan. Dukkanin tsohin mataimakan gwamna mutum biyar ɗin nan suna cikin jam'iyyar APC. Dukkanin wani minista ko wani sanata wanda ya taɓa yi a wata jam'iyya, to yau dukkanin su suna cikin jam'iyyar APC. Ashe ko wannan bawan Allah da wannan gwamnati ta cancanci a jinjina mata. Inda akwai akasi haka da basu baro ba. Muna ƙara godiya wa Allah da ya azurta mu da samun mai girma gwamna. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ƙara azurta mu da samun jam'iyyar mu ta APC. Muna kuma ƙara godiya ga Allah da ya haɗa mu da shugaban jam'iyya na gari na jiha, Alhaji Abubakar Zuru. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, abubuwan ka na alheri suna bayyana, kowa ya gani, kowa ya sani abin da ake buƙata. Kana shigowa jihar Kebbi ka kawo ayyukan alheri, kuma ka tashi ka je ka nemo su da ɓangaren gwamnati da ɓangaren wasu abubuwa duka ka je muka nemo kawo. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya ƙara tsare ma kujerarka, ya tsare ma zuriyarka, ya kuma sanya alkhairi cikin lamuran jihar Kebbi gaba ɗaya.
Amin. Amma ka rufe mana da cewa cikin ku an ce ya ɗibi ruwa, ganin wasu sun sauya sheka sun dawo, da yawa za su rasa kujerunsu da ma wasu abubuwa.
Ai Malam Yazidu, wannan kalma taka kaman kalma ce ta masu taɓe hankali, saboda idan an ka ce wai cikin mu ya ɗibi ruwa don wasu sun bar mu, su wane ne suka bar mu? Ni na baka labari yanzu nan cewa waɗanda suka shigo suka baro jam'iyyar suka shigo, ai alkhairi ya kawo su, arziki ya kawo su, mutuntawa ta kawo su. Inda babu mutunci, inda babu arzikin, inda babu gaskiya, da bai shigo ba. Saboda haka wannan kalmar da mai girma gona tsohon gwamnan jihar Kebbi ke faɗi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, cewa ba a yi wa arziki yawa, to shine ba a wa arziki yawa. Duk wanda zai shigo muna shirye da shi, muna tarbon shi, muna kuma neman Ubangiji ta Allah ya ƙara haɗa kan muri guda, mu zauna lahiya, mu ciyar da jihar Kebbi gaba.